Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Fatan kuna bibiyan zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Ga mu nan a sabon shiri. Ina masu kiran kansu Bagi, ina Hausawa? Waɗannan al'umma guda biyu ne waɗanda suke da alaƙa a tsakaninsu, musamman kasancewarsu al'ummomin Najeriya ta Arewa. Hausawa da Gwarawa suna da dangantaka mai girma wanda ya samar da kyakkyawan zamantakewa a tsakaninsu. Waɗannan zamantakewa ta haifar da tasirin al'adun Hausawa kan na Gwarawa. Don sanin yadda wannan zamantakewar da dangantaka ta haɗu, shi ya sa na ga ya kamata in gayyato mana mai wannan zauren, wato Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta, kan dangantaka da kuma tasirin da al'adun Hausawa ke da shi kan na Gwarawa. Assalamu alaikum, Doctor.
Eh, ‘yata, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barkanka da zuwa wannan shiri.
To, na gode sosai na sake gayyato ni yau.
To, muna so ka ma masu kallon mu bayanin kanka a taƙaice da kuma sunanka.
To, kamar ai kin riga kin gabatar da ni, amma dai tunda kin ce in sake faɗin sunana, sunana Dr. Kabir Muhammad Ɗan Asabe Kuta.
To, muna maka barka da zuwa kuma wannan shiri.
Na gode, na gode sosai.
To, Doctor, tambaya na a nan shi ne, Doctor, ni Bagwariya ce, amma idan mutane suka gan ni a kallo na farko suna min kallon Bahaushiya. To, abin na ban mamaki, na ga ni Bagwariya ce amma mutane sai su dinga ganin kamar ni Bahaushiya ce, kowa ya ce ai ni Hausa ne ba Bagwariya ba. So me ke kawo hakan?
Eh to, da farko dai idan kika ga mutum za ki iya gane ƙabilar da ya fito ko yaren da ya fito ne ta hanyoyi daban-daban. Na ɗaya, za ki kalli yanayin suturarsa. Na biyu, za ki kalli harshensa. Na uku, Yawwa, maganarsa.
Yanayin maganarsa kenan.
Na uku, za ki kalli sunansa. Idan muka ba da misali, abin da ya sa mutane da yawa za su ganki su ce ke Bahaushiya ce, a cikin sunanki ba sunan Gwari.
Okay. Kaman
Daga Ummi ake kiranki. Kuma ƙila bayan Ummi za a iya akwai wani banda na Musulunci, akwai wani za ki ga wani suna wanda da Hausa ake kiran shi.
Na'am, haka ne.
To, duk wanda ya ji an ce Ummi ko Umma, to kin ga kin hausantar da kanki.
Eh, haka ne.
Sai ki ji ga mutum Gwari ko kuma mace Gwari ce, ka ji ana kiranta Kande, ka ji ana ce mata Talatu. To, ko da Gwari ce na ji an kira ki Talatu, sai in ɗauka kawai ke Bahaushiya ce.
Bahaushiya ce.
To haka kuma wajen shiga suturar da kike sawa. Idan muka ganki yanzu da saƙi irin na Gwarawa, wanda kuke sawa, akwai wanda ake sa ki ji an ce mijin Gbagi zanu. Akwai baƙi, akwai kuma daban-daban, akwai mai fari-fari.
Akwai ja.
To, in kuna sa wannan, ta hanyar kayan da kike sawa za a iya gane ke Bagwariya ce. To amma daga ki sa atamfa, sai ki sa jallabiya, sai ki ɗinka gown.
Wato a taƙaice kenan ta yanayin shiga na da harshe na shi yasa ake min kallon Bahaushiya.
Wanda Yawwa, da harshenki shi yasa ake miki kallo. Kuma idan kina magana ko karin harshenki, idan Gwari ne za ki ji za a ji karin harshenki ya canza, amma ƙila saboda tasiri sai ga shi kina magana zar kamar Bahaushiya. To wannan yasa dole kowa ya ganki zai ce miki ke Bahaushiya ce.
Bahaushiya ce. Masha Allah. So doctor, tambaya na na gaba. Shin za ka iya faɗa mana meye alaƙa ko in ce dangantakar da Hausawa da kuma Gwarawa ke da shi?
To, wannan tambayar da kika tambaya tana da faɗin gaske amsarta. Amma tunda a gurguje za mu yi ta. Da Gwarawa waɗanda suke kiran kansu Gbagi da kuma Hausawan, za mu iya gano alaƙa ko dangantakarsu ta hanyoyi guda biyu. Na farko, sai mu kalli tushensu ko asalinsu. Shin suna da wata alaƙa ta dangantaka? Wanda in kika ɗauki kaman binciken da Associate Prof Aliyu Busa ya yi a kan asalin Gwarawa, inda shi ma ya kawo ya ce Gwarawa sun samo asali ne daga ƙasar Borno, daga wani gari ana cewa Kukawa. Daga nan suka fito suka nufo arewaci nan, suka yo yamma. Da suka zo yamma suka biyo ta Jos. Daga Jos sai suka ƙaraso suka shigo Kaduna. To shi yasa za ki ga mafi yawancin garuruwan Hausawa suna ƙarƙashin masarautar Zazzau ne. Wannan yasa Shata, Dr. Mamman Shata, yake cewa an ce Zazzau mafarin gwari, yanzu ko birnin Malam Shehu. So kin ga shi kanshi kenan mawaƙi yana danganta garin, yana danganta Zazzau da asalin Gwarawa. Saboda mafi yawancin mutanen da suka tashi suka ga gwari a ƙasar Zazzau suka same su. Kuma Zaria gari ne na Hausawa. To kafin mu zo ta nan, akwai kuma masu ra'ayin cewa a to ai ma ko tarihin Bayajidda da Hausa suke cewa. To ai Ƙwarƙwara, watan baiwar da Daurama ta ba shi Bayajidda ya aura, an ce baiwa ce kuma bagwariya ce. To ita kuma wannan bagwariyar ita ta haifi waɗanda da ake cewa banza bakwai, amma yanzu ‘'yan uwa bakwai ake kiransu. To ita bagwariyar nan ita ta haifi waɗannan ‘'ya'yan guda bakwai. To kin ga yanzu a wannan ɗan misalan biyu da muka kawo, akwai dangantaka ta wurin Bayajidda, gwari ya haɗu da Hausawa. Idan kika fito ta wurin Borno, cewa sun fito daga Kuka, da suka zo ga inda suka fara. Amma kuma kika koma kuma wajen masana ilimin harsuna irin su Greenberg, sun ce mafi yawancin ƙabilun da suke Afirka, ciki har da su Gwarawa da Hausawa da Ingizim da Kanakuru, dukansu da wai suna nan a tafkin, a gaɓar kogin Chadi ne. Da suka warwatsu ne shine kowa ya kama gaban shi. To in muka ɗauki waɗannan, za mu iya cewa to ai asalin Hausan ma in suka fito daga Chadi suka zo suka gangaro, za ki ga shi suka zo suka gangaro, su suka yi nan, waɗannan suka yi nan, wasu suka wuce. To kin ga daga nan sai a danganta asalin cewa akwai alaƙa ko dangantaka ta asali tsakanin Bahaushe da kuma Bagware. Dan kamar yadda na baki labari, da Bahaushe ya zo ya yo yammaci, da ya fito daga Kukawa ɗin ya shiga ƙasar Kaduna ya zauna. Garin Kaduna Gwarawa suka fara zama a gurin. Amma da suka ga mutane sun taru ana zuwa, sai suka yo suka gangaro suka zo wajajen Birnin Gwari. Daga nan a Birnin Gwari a nan suka zauna. Da Gwarawa su suka Birnin Gwari. Kuma ya kafu da daɗewa kafin ma a samu wasu sauran garuruwa irin su Kuta, Paiko, ina ne ina ne. Saboda daga nan ne aka fara samun sarki na Gwarawa. Shi yasa wurin ya Birnin Gwari. Dan da suka fito daga ƙasan Maiduguri ɗin, ai sun kasu kashi biyu ne. Da suka zo ƙasar Plateau Jos, sai suka ga cewa su mutane ne masu son noma. Dan kika je Kukawa, da kin je yanzu a akwai garuruwan da za ki tafi a Borno, yanda kika ga tsarin gidan Gwarawa irin wanda muke yi na madafinmu da su rumbunanmu da muke a bayan gida, duk za ki gansu irin ɗaya ne a Borno. To da suka taso daga Borno, wasu sun ce abin da ya sa ana so ne a lokacin a tilasta su dole sai sun riƙe, sai sun karɓi addinin Musulunci. Wasu sun ce a'a, tashin hankali, rashin fahimtar juna da mutanen ya tada su. To da suka bar can ƙasar Plateau, saboda abin da ya sa suka bar gurin, saboda bayi da kyan noma, yanayin noma, saboda inda suka fito akwai dazuzzuka, akwai guraren noma. To a Plateau ɗin, watan daga Jos, sai wasu suka yo yamma. Wanda suka yo yamma su ne ba su tsaya ko ina ba sai Kaduna. To garin Kadunan ga da kike gani fa, gari ne na Gwarawa. Gwarawa suka kafa Kaduna. To daga Kaduna sai suka ga ai akwai wani daji da ya fi Kaduna kyau, shine dajin Birnin Gwari na yanzu.
Ana ce ma garin Birnin Gwari saboda su ne suka fara zama. An ce akwai wani mangwaro a lokacin nan, ƙaton mangwaro ne, nan suka fara zama. To daga Birnin Gwari nan ne suka zauna, sai kuma Birnin Gwari ta zama kaman mahaɗa inda idan 'yan arewa Hausawa za su je kudu sai sun biyo ta hanyar Birnin Gwari. To sauran Gwarawa sai daga Birnin Gwari ne suka warwatsu aka je su Kuta, Minna, Paiko, Bosso da dai sauransu. Amma kar ki manta kuma cewa da suka bar can ƙasar Kuza, watan Plateau State, Jos kenan, wasu sun yi ta hanyar Karu. To shi yasa kika ga akwai Gwarawa a Karu, akwai su a Nyanya, akwai su a Bwari, akwai su a Kwali, akwai su a Kuje, akwai su har daga nan su ne suka wuce suka je Kwatan Ƙarfe da ke Kogi State. To har a Kwatan Ƙarfe akwai Gwarawa. To wa'yannan in kika duba gaba ɗaya Gwarawan duk inda suka zauna suna ƙarƙashin masarautar Hausawa ne. Saboda Sarkin Zazzau shi ne har na baki misali na ce a mawaƙin nan Shata yana cewa an ce Zazzau mafarin Gwari, yanzu ko birnin Malam Shehu. So wannan yana nuna mana cewa akwai alaƙa tsakanin Bahaushe Da kuma Bagware.
Mai girma kuwa.
Wanda kuma ana ganin cewa duk inda ba inda aka fi karɓan Bahaushe hannu bibbiyu kamar a ƙasar Gwarawa. Kuma wannan ya sa cewa in kika duba Gwarawa akwai auratayya ta musamman tsakanin Gwarawa da Hausawa. To wannan dangantakar gaba ɗaya ita ta ƙara ƙulla danƙon zumunci. Kuma in kika duba za ki ga mafi yawancin sarakuna ma a wasu ƙasashen za ki ga ƙasar Gwari ne, amma za ki ga sarakunan su na da alaƙa da Hausawa. Wasu za ki ga wasu sarakunan sun je ne suka auro 'yar Hausawa, 'yar wani sarkin Hausa, har ya zo ki ga ɗan ya gada. So dangantaka tsakanin Bahaushe da Bagware abu ce daɗaɗɗiya wanda zai yi wuya a iya bambancewa in ta kai ta kawo. So duk inda ka zo za ga idan ka ɗauko tarihinsu ka dangana da Bayajida, za a ce ai wannan matar ƙwarƙwarar da ta haifi banza bakwai ko kuma 'yan uwa bakwai, ai an ce baiwa ce kuma bakwariya. Me yasa ba a kira wani yare ba sai aka ce baiwan nan bagwariya ita ta haifi 'yan uwa bakwai? To kin ga akwai alaƙa kenan. Ko amma irin na tarihi na kunne ya girmi kaka, za ki ga ana danganta Bahaushe da Bagware.
To, and Doctor, a gurguje na ga lokaci na ta hararen mu. Muna so ku ɗan faɗa mana tasirin da al'adun Hausawa ke da shi akan na Gwarawa har ya kai cewa ba a iya bambance su al'adunsu na yau da kullum.
To, kaman yanzu in kika yi maganan tasiri wanda za ki ga cewa da Bahaushe da Bagware yanzu an zama ɗaya. Za ki iya ganin Bagware ki ɗauke shi Bahaushe, kamar yadda a tambayar ki ta farko kika ce in wasu sun ganki za a ce ai ke Bahaushiya ce. Da mutum ya ganki ba zai ce ke Bagwariya ba ce, saboda na ɗaya ba ki da zanen Gwarawa da aka gani a fuskarki. Na biyu ba ki sa kaya irin na wannan. So da Bahaushe da Bagware ba wani mutum da ya mutanen da ya kamata su zama ƙud da ƙud kamar Bahaushe da Gware. To tasirin da muke magana ya yi, kin ga yanzu nan ka ɗauki sunaye, za ki ga ko a sunayen sarauta ko akan ce Galadima, amma da Gwari da Gaduma ake cewa. Ko? Madaki ba a cewa Maci, da Maci ake cewa. Maci akwai. In kika ce Maci da Gwari a Hausa shine madaki. Yanzu ba wa'annan. Ba da wuya ki ji an kira an ce Baje, sai dai Barde. So za ki ga sunayen ko na sarakuna za ki ga an fi danganta su da na Hausawa.
Sosai ma.
Sannan in kika ɗauko maganan Ko sunayenmu na da muke amfani da su. Da muna makaranta, za ka ji akwai Shakoduza. Za ki ji ana Cankaya, Zamai,
Kuma duk sunaye.
Duka sunaye ne na Gwari. Amma yanzu akwai su? Za ki iya ganin Gwarawa kaman guda 100, in kika sa suka yi layi, da wuya ki ga guda 10 suna da sunayen gargajiya. Daga ki ji an ce ko Ɗantala, sai Ɗasabe, ko Kande, ko Mero, ko Ajuji, Ko Talatu, ko Gambo.
Ko Talatu.
Kamar Ajuji da muke cewa, ai Dankulu shine Ajuji, ko? Shine Ajuji. Yanzu ba waɗanda za ka ji ana wannan. Amma ina da ɗan ajinmu, sunan shi Shabaze Musa. Shabaze Musa. Da kin ji an ce Shabaze, kin san Bagware ne.
Bagware ne sosai ma.
To Yanzu wannan abin ya kau. Hausawa sun yi tasiri a dangane da sunaye. To kuma na baki bayan wannan, za ki ga abin da ya ƙara sa suka zama na ɗaya a wajen sutura ma haka ne. Gwarawa nawa ne suke sayan kuɗinsu su sa saƙi?
Ɗaɗɗaya ne.
Kin ga ɗaya ne. Ko an ana za ki ga in za a yi Gbagide ma, za ki ga wasu matan ba za su je su sayi kayan gwari ba su sa.
Ba wai za a yi ko wani abu bane.
Za su sayi atamfa ne ko shadda mai tsada, sai su zo Gbagide da ita.
Atamfa ne, haka ne.
Kawai wani kuma in ya saye ba zai sa ba sai ranar biki.
Sai ranar biki. An gama.
Su ma manya suna ba da gudunmawa wajen ƙara ƙulla wani abubuwa, saboda mutanen manya nawa suke da irin kayan nan na Gwarawa saƙi? Ba su da shi. To in kika kalli ma, mu koma wurin abinci. Abincin Hausawa yanzu ya fi zama ko ina a ƙasar Gwari, ko ba haka ba ne? Akwai ran da na ga wata, na tambaye ta me ta san miyar kulo? Kulo, ta ce wai meye kulo? Uwarta Gwari ne, ubanta Gwari ne, amma na ce mata kulo, ta ce bata san kulo ba. Na ce an yi kulo, ta ce bata sani ba. Sai na ce mata, to kin san miyar kuka? Sai ta ce min ta san miyar kuka.
Oh, ashe shi ne.
Sai na ce ba shi ba ne. Ta ce shi ne. Na ce a'a, kulo wani ice ne, in kika shiga daji za ki gan shi ja, fulawa ne, fure ne. Idan aka yi miyar kulo ta Gwarawa ne, takan yi sati ɗaya miyar bata lalace ba. Sannan na tambaye ta, na ce to kukan da kika yi magana wani iri ne? Ta ce min busasshen kuka. Na ce to ai a tarihi Gwarawa sun ɗanyen kuka suke sha, kwayi ɓata ake cewa ko?
Sun fi amfani da ɗanyen
Yawwa, shi ne Gwari suke amfani da shi. Amma Gwari nawa ne za ka ga yanzu ta tsinko ganye ta yi maka tuwo da miyan kuka?
Ba ma amfani da shi sosai.
Sai dai su dafaffen, sai dai wanda ya bushe ya daka. So kin ga a ɓangaren abinci haka yake. To haka in kika zo wajen al'adun aure, da muna yara in za a je mula za a kai ma abin nan, za ki ga Gwari za su yi kwana 7 ana kiɗa ana rawa. Sannan akwai waƙoƙi da ake kaiwa na aure, za ki ga za su hau, in a ƙafa za a ana yi ana waƙa, ana in a mota ne za a yi. Ba zan manta ba, muna primary school akwai wani waƙa da aka yi: Wallahi kowa ya waye wasu cece cece ɓala wana. In za a je da amarya, in za a kai ta, wata mutum ne ya aure ya je ya saki matan, wai zai sayi keke. To in ya sayi keke, keke zai je mai rafi? To kin ga duk waɗannan waƙoƙin yanzu ba su. Kamar yadda na ce miki ne, kuma in kika ɗauko daga ƙarshe ki kalli wajen sana'o'i, duk sana'ar da Hausawa ke yi yanzu Gwari su suke yi. Sana'ar noma dai an san Bahaushe, Gwari an san shi da sana'ar noma.
Sosai ma.
Kuma dama shi ma Bahaushe yana noma. To me zai faru yanzu wani in kika ce mai sai da ice sana'a ne? Ba sana'ar Gwari ba ne. Gwari ba sai da ice. Bincike ya nuna kowane Gwari a gidan shi matansa ke zuwa siyo ice wanda za a dafa abinci.
Su dinga amfani da shi.
Shi yasa za ki ga in kika je ƙauyuka, za ki ga kowane gida, kowace mata, in matanka huɗu ne, kowa tana tara icenta, ran girkinta sai dai ta ɗibo.
Da ice a gaban shi. Ta yi amfani da shi.
To amma da suka zo suka cakuɗu suka murmu da Hausawa, sai suka ga su Hausawa sai su dinga zuwa wurin matansu suna cewa Da Allah su sayar musu da ice. Saboda me? Saboda su ba su bari matansu su je ice kuma ba su fita. So sai su ba da kuɗi, sai a ɗiban musu ice. Wannan ya haifar da sana'ar ice. To kin ga ba don zuwan haɗuwan ba, da ba yanda za a yi wai Bagware ya ce ya je neman icen da zai dafa abinci. To yanzu haka ma su kansu Gwarawan, hatta da na ƙauyen, wasu suna zuwa sai ice ne a kawo musu gida su yi. To haka in kika ɗauko maganan sana'ar fawa, Gwari da shi ke sarrafa naman shi ko a fawa ko nama zai yanka a gidan shi, kowa ya iya fiɗa, in ya kamo abinci a daji zai iya. To amma Bahaushe da ya zo yana sai da nama har sa shi yasa bincike ya nuna cewa in ka dubi mafi yawancin mahauta a ƙasar Gwari, za ki ga suna da alaƙa da Hausa. Saboda haka idan kamar yadda na ce miki ne, Hausawa sun yi tasiri sosai a ƙasar Gwari. Wannan tasirin yasa zai yi wuya ka bambance Bagware da Bahaushe. Sai dai wataƙila waɗanda idan a yare kawai, in mutum ya maka yare za ka san shi Gwari ne. Amma kusan yanzu da wuya a cikin kashi 100 na Gwarawa, kashi 80 suna jin Hausa. Kuma bincike ya nuna ba ƙauyen da za ki na Gwari ki je ki yi Hausa a ce duk ƙauyen ba mai jin Hausa sai wannan. To saboda wannan alaƙa ɗin da dangantaka da kuma su auratayya, su kasuwanci da malanta da limanci. Mutane nawa suka je Zaria, Kano suka yi karatu suka dawo ƙauyukansu? So wannan ya taimaka wajen bunƙasa al'adun Hausawa da kuma harshen Hausa a ƙasar Gwari.
Masha Allah. Tambaya na ƙarshe. Wani shawarwari za ka ba ma waɗannan al'ummomi guda biyu don ƙara danƙon zumunci a tsakaninsu?
To gaskiya dai kowace al'umma yana da kyau ta riƙe al'adarta. Ta riƙe al'adarta, ta raya harshenta. Ni ba zan goyi bayan cewa Gwarawa su manta da harshensu da al'adunsu ba. Kuma ba zan goyi bayan cewa shi Bahaushe kada ya tallatar da al'ada da harshen shi ba. Amma dai sanin harshen wani na ƙara ƙulla zumunci. Amma kowa an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kuma duk al'ummar da take so ta ci gaba dole sai ta riƙe al'adunta da harshenta. Wannan ya sa ba za a ce ba kyau a yi hulɗa ba, a yi hulɗa, amma kada ka bar naka ya lalace. Saboda haka duk da cewa an zama ɗaya, to a ci gaba da yi. Idan kina naka, to wannan na nashi, sai a zo a ci gaba. Saboda an riga tsakanin Gwari da Bahaushe yanzu sun zama ɗaya, kuma al'adun, ai akwai Gwarawan da yanzu in suna a Hausawa ne, in suna miki Gwari ba za ki ce ba Gwarawa ba ne. To kin ga irin wannan mu'amalar tana da kyau. Sai dai a kowane lokaci mu guji waɗanda za su kawo matsala, suna cusa ma wasu aƙida marasa kyau, wanda za ka ce ai wannan ba ɗan uwana ba ne. No, ka koma in ka je wajen tarihi za ka ga cewa su waye suka fi kusa da Bagwari.
Hausawa ne.
Shi ma Bahaushen ai ya zama da su, shi ya sa har Shata ya ce a Zaria suke. Kuma duk tun da Allah ya halicci Gwari ya shigo yammacin Najeriya, arewacin Najeriya, a ƙarƙashin sarautar Hausawa yake. To shi yasa ba mu iya raba su, sun riga sun zama ɗaya, sai dai kowa aka ce ya riƙe nasa saboda ya kukan gidansu. Ina kuma fata wannan ɗan shiri da kika shirya zai zama kaman wani abu na ƙara ƙulla zumunci tsakanin al'ummar Hausawa da Gwarawa.
Muna fatan haka. To jama'a, aka ce laifin daɗi ƙarewa. To Doctor, muna maka mun gode sosai. Allah saka da alkhairi. Muna maka barka, Allah mai da kai gida lafiya.
To amin, na gode.
To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ga waɗanda ba su bibiyan zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta, ku yi subscribe. Wanda kuma suke bibiyan wannan zauren, ku mana like da kuma comment don ƙara mana ƙarfin gwiwan kawo muku shirye-shiryenmu masu zuwa nan gaba. Sai an jima. Ni ce taku kamar kullum, Ummu Kulsum Binti Yahaya. Sai mun haɗu a wani shirin.
Na gode.